Ƙara salati gun manzan da ka bai wa saƙo, har da alayensa gaba ɗaya masu kyauta ba roƙo, har da masu habansa waɗanda suka shiga saƙo-saƙo, don su kai saƙon musulunci sun kasha fafatawa. Mun shigo wani zamani da abubuwa suka lalace, na ga al'ummar manzo da yawansu yau sun ɗimauce, don hakan wasu sun bazama, kowa yana neman dace, sai ya zam wasu gun neman dacen suke da ruɗewa. Sai na ce a cikin raina, ai ya kamata na yi waƙa in bayani kan hanya mai kyau guda ɗaya miƙaƙƙa, in kiran jama'a da mu taru mu rirriƙe wannan sarƙa, wadda du tsananin nauyin mariƙanta ba ta tsinkewa. Zan yi waƙar ne a nutse, ba wai bisa hargowa ba, ba rawa ba tafi, dan ba waƙa ce ta siyasa ba, ba kiɗa a ciki dan ni ban ɗau kiɗa addini ba, don kwa zanyo ne don Allah, ba na neman burgewa. In muna fatan Allah ya fitar da mu halin kaka, duk ma'aje sarranmu ko mu zo mu ɗau sunna murka. Dukkaninmu ya zamto mun bai annabi nama da wuƙa, yanda ya yi mu ma haka zami, kar muke cancanzawa. Annabi ya kawo saƙon Rabbi cif ba tauyewa. In kana neman dace ka bukar ka zauna kagowa. Shi fa addinin musulunci bin umarnin Allah ne. Duk abin da mutum zai to sai ya zamo mai tushe ne. In fa har aiki ya zamanto ƙirƙirar wani mutum ne, dufa wanda ya yi shi haƙiƙa Rabbi baya karɓawa.
Tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Asasi na shari'ar musulunci dai ƙur'ani da sunna ne, don hakan bin sunna ma tamkar biyar ƙur'ani ne, don kwa sunnar annabi ta yi mana fassarar ƙur'ani ne, ba a bambanta su, wanda kwayai hakan bai dacewa.
Tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Rabbi bai karɓar aiki sai in umarnin Allah ne, ko umarnin Allah ne sai in fa mai ikhlasi ne, ko akwai ikhlasi sai in ya zamo bisa sunna ne, in ya saɓa wa sunna to Rabbi baya karɓawa.
Bin tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Ni abin da nake so in nuna wa dukkan mutane, bin littafin Allah da hadisai na annabi tilas ne, amma hadisin annabi sai in ya zamo fasahihi ne.
In hadisi ya inganta fa babu damar saɓawa.
Bin tafarkin manzan Allah shi
In hadisi ya inganta kasan farilla ne bin shi, karkace ai hadisin madhabar mu ba ta riko da shi. Wanda ya yi haka to a cikin halaka yake san sakan shi, dan hadisin Annabi shine ke gaban dukkan fatawa.
Bin Allah shi kaɗai ne.
Hakikanin san Allah ma bin Annabi ne, domin ku sani. Duba kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In kuna san Allah to ku bi Annabi, in ji Rabbani. Sai Allahu ya so ku, dukan zunuban ku zai ki yafewa.
Bin tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Masu waƙa ko da awa, lallai ku lura ku tantance, yi wa manzan Allah ƙarya ƙatuwar fa masifa ce. Don hakan ko hadisi sai in ya zamo ingantacci, za a danganta shi ga Annabi don kawai fa kiyayewa.
Bin tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Masu bege da ku fahimta san Rasulu biyayyarsa, dan yabon wasu nai ne dan neman su ya cimma bukatarsa. Dukkanin mai san manzo to sai yabo ya bi sunnarsa, sai ya bar yin abubuwan da Rasulu yake hanawa.
Tafarkin manzan Allah shi dacewa.
Su mawaƙa dama Allah ya faɗa mana halinsu, ya faɗa cewa ruɗaɗɗu ne kawai fa suke su. Dukkanin wani loko kutsawa suke yi su sakansu, sai su dinga faɗin ma abubuwan da ba sa aikawa.
Bin tafarkin shi kaɗai ne dacewa.
Gun yabo ko zargi sai fa suke faɗin duka sarransu, sai su ƙetare haddi domin tabbatar da bukatarsu. Sai fa wanda suka yi imani sun ka kyautata aikinsu, sun ka taimaki addini, suka ambaci Allah da yawa.
Bin manzan Allah shi
Annabi ya ce kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Sai aka ce, ya Rasulallah, shin wai kwawa ne ne zai ƙi? Sai ya ce mai bina ya shiga, wanda ya saɓan yaƙi. Ka gabin sunnar manzo shi ne tafarkin dacewa.
Tafarkin manzan Allah shi ne dacewa.
Imamu Maliku, Allah jikansa, ya faɗa ya nanata, abinda ya gyara farkon al'umma shi zai gyara ƙarshenta. Don hakan ‘yan uwana, ku zo mu ɗau tafarkin magabata, don kwa hanya ce mi kakka wadda ba karkacewa.
Bin tafarkin manzan Allah kaɗai ne dacewa.
Bin tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Bin tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Ga hadisin Annabi wanda hakikanin ya inganta, mai riko fa da sunnata yayin saɓanin al'ummata, zai zamanto tamkar wanda ya damƙi garwashi na wuta. Shi ya sa ko yau mabiya sunna ake tozartawa.
Bin tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Bakan damiyar sunna ta Aliyu Rabiu Kurna na kira, sunan waƙar wadda na yo dan gargaɗi sannan da kira. Baitukan waƙar 79 na yo in kun lura, duk yawanci aya da hadisai nake fassara.
Tafarkin shi kaɗai ne.